Assalamu alaikum jama'a, a filin nan namu na Taurarin Arewa, wato filin da muka buɗe musamman domin ku ji muryoyin dubban muhimman mutane na Najeriya ta Arewa waɗanda suka shahara a wani fanni, sha'anin ciniki, kasuwanci, sana'a da dai sauransu. To yau gashi na haɗu da Alhaji Mahmud Ɗantata. Alhaji Mahmud, wannan gida kuma sunan nan na Alhaji Alasan Ɗantata sananne ne a Najeriya baki ɗayanta, har ma ƙasashen makwabtanmu, hasali ma kila har bayan ruwa, wato ƙasashen Turai. To kuma zamantowa kana cikin manyan 'ya'ya, ko ba haka ba a cikin wannan al'amari?
Eh, haka ne ba.
To.
Ai haka ne.
To madalla. To na san dai cewa shekarunka, wato shaharar wannan gida sha'anin ciniki ne.
Eh, haka ne.
To ko can farko an yi makaranta na ilimin zamani? Na dai san an riga an yi Qur'ani tuni wannan.
Ana nufin ni ko kuwa?
Eh, kai fa.
Yayi min na yi na zamani ma.
Haka.
Eh.
Kai na zamani.
Eh, sai dai kuma galibin ilimi na na zamani a Ankara na yi shi.
Ankara.
Eh.
A Ghana kenan.
A Ghana, eh.
Ko Eh.
wanda ake kira Gold Coast da. Eh.
Haka. Ko a wace shekara ce?
Ai 1938 ne.
1938.
Eh, zuwa 1943.
Zuwa 1943.
Eh.
Wajen shekara 5 aka samu.
Shekara 6.
Shidda.
Eh.
A wace makaranta ce?
Watan na farko na yi makaranta a mun shiga St. Edward Seminary. To daga baya kuma muka shirya zuwa wajen Achimota College.
Achimota College.
Eh.
Ah. To wato wannan karatun da aka kenan. Kuma kamar yadda na ce kana cikin manyan 'ya'ya, yanzu kana da yayi waɗanda masu rai?
Eh, akwai yayye.
Haka.
Akwai su da dama kuwa.
Haka.
Ta Alhaji Sunusi shine na farko.
Na'am.
Sannan kuma Alhaji Mudi. Da kuma Alhaji Bebe. Da kuma ai su kenan.
Allah sarki, waɗanda suke manya.
Manya, eh, waɗanda suka girme ni.
Haka fa.
Eh.
To ko da ka gama makarantar nan ka kama aikin gwamnati ko na NA ko kuma na kantuna haka?
A ai duk gidanmu ba wanda ya taɓa yin aiki inda ba na sana'ar da muka gada ba. Shine ciniki.
Shine ciniki.
Na'am.
Haka fa. To in na wato da can na ce wato kun shahara wajen ciniki din, gashi kai ma yanzu ka faɗa. To kuma gashi kai zaɓaɓɓen wakili ne na NPC a majalisar wakilai ta Kaduna. To ko yaya kake yi wajen sabgar ka ta yau da kullum, misali in ana taron shawara a Kaduna ga wannan sabga ta
Yayi watan ina da wakili wanda yake duban sha'anunuka na bana nan.
Haka.
Shine sakatare na.
To.
Da abubuwa da na saba yi ko bana nan zai iya kwatantawa har sai na dawo.
Haka.
Na'am.
To Alhaji Mamuda, banda zuwa haji, ko an taɓa zuwa, wato an taɓa yin 'yan waɗansu tafiye-tafiye a ƙasashen Turai don sha'anin ciniki?
Eh, yayi an sha yin su ƙwarai da gaske.
Haka.
Zuwa su Faransi, wato shine Paris, da London, da kuma Switzerland, da ƙasar ƙwarori shine Beirut, da kuma sauran wurare da yawa waɗanda ni ma har na manta da su.
Allah haka, da kan hulɗar ciniki.
Kan sha'anin ciniki.
Haka ba.
Na'am.
To kuma sha'anin ciniki a ƙasar nan tamu, mun sani Najeriya ta Arewa, wato gwamnatin Najeriya ta Arewa tana iyaka ƙoƙarin taimakon 'yan ƙasa don su kafa kantuna, wato kamfuna, don su riƙa kafa gidajen kuma sana'a iri-iri.
Haka ba.
Shin a ganin ka wannan zai yiwu?
Ai watan gwamnati ta Arewa tana matuƙar ƙoƙarin kafa waɗannan abubuwa.
Na'am.
Kuma a shirye take ko da yaushe ta taimaki 'yan ƙasa waɗanda suka nuna ƙwazo da haɗa kai bisa ga buɗe kamfuna da kuma masana'antu. Ko da yake mu a cikinmu a nan mu 'yan cinikin ba mu cika haɗa kai game da sha'anin tafiyar da ayyukanmu cikin haɗa kai ba. Kowa sai ina so ya zama ya nuna aikinsa shi kaɗai, ya nuna bajintarsa shi kaɗai, wanda ko ba haka ba ne a sauran wasu ƙasashe. Kamata yi mu haɗa kai yadda gwamnati za ta ga haɗa kanmu kuma ta iya taimakonmu akan yadda duk abin da muke buƙata game da sha'anin sana'o'inmu. Muddin ma ta haɗa kai mu nuna kanmu ɗaya ne, gwamnati a haɗe take, a shirye take ko da yaushe ta taimake mu. Kuma ko yaushe ne, ko dare ko mai dare ko mai rana muka ƙyanƙyasa ƙofa ga wajen gwamnati za su taimake mu. Na imani da haka.
Haka fa. Muddin an haɗa kai.
Muddin an haɗa kai.
Domin an ce haɗa kai kam shine ƙarfi.
Eh, haka yake.
To yanzu gashi a wannan gida na nan jikin tashar Kuka.
Ta nan Fage ta Kano. Makeken wuri ne, kuma ayyuka ne mutum sai ya shigo zai iya gani. Menene da menene masana'anta ce wannan wuri?
Ai watan masana'antu ne waɗanda suke fiye da 11 a wurin. Watan ana Daban-daban waɗanda suke masu ban sha'awa ƙwarai da gaske, wanda ma waɗansu ba su san ana yin su ba.
Daban-daban. Haka. Kamar da me da me da me da me?
Watan na farko dai ana sha'anin yin faifan garmaho.
Na'am. Ehe. Yin fayafayen garmaho.
Yin fayafayen garmaho.
Na'am.
Na biyu kuma ana yin saƙar jakankuna irin na mata masu ban sha'awa.
Na fata ko kuwa na
Da na fata da na kwagiri da sauransu duka.
Na'am.
Ana kuma yin kujeru, ana yin kuma dukkan gadaje waɗanda suke masu ban sha'awa.
Na katako kenan wato akwai aikin kafinta.
Da na katako Da na ƙarfe.
Haka.
Eh, duk ana ake da kujeru kuma masu Eh.
Duk a nan wannan Da kujeru. Da me kuma?
To kuma shi ainihin ana yin kuma watan akwai fu da ake yi.
To irin takardun da na
Takardun nan na kasada na Ingila ba?
Eh.
Eh, ana yin sa.
Haka.
Eh.
To idan kuka yi daga nan aka sayar da littattafan, sai ku aika can?
A mu da kanmu nan muke yi, muna da license da komai da gwamnati sun ba mu license.
Eh.
Eh.
Haka.
Mu da kanmu nan ake yi.
Haka.
Eh.
To yanzu kaga na ji masana'antu, ga fayafayen garmaho.
Eh.
To ka samu makaɗan kanka ne kuko da makaɗan waje za a riƙa amfani da su?
Ai wata akwai makaɗan kaina wanda musamman na ajiye su saboda wannan aiki.
Haka.
Eh, kuma idan an tashi wani biki haka, musamman bikin NPC, to akwai wasu waɗannan makiɗa su ne suke zuwa su yi musu kyauta ba da Kayan kiɗa na zamani.
Masu kayan kiɗa na zamani. Haka.
Su ne musamman aka ajiye su saboda wannan abubuwa.
To har yanzu a gidan me ake da niyyar yi ko kuma me ake cikin yi? Don na ji sha'anin gadaje da su yin kwagiri da su kujeri da kuma sha'anin fayafayen garmaho.
Eh, akwai kuma maɗaba'a, akwai maɗaba'a wacce take za a gina ta, za a buɗe ta ba da daɗewa ba, wacce za a yi littafi kowane iri na Ƙur'ani.
Buga littattafai.
Buga littattafai da kuma irin Ƙur'ani da ake yi na hannu wannan, Maimakon a yi shi da hannu, to sai a buga shi da
Hannu. Sharkiyan amma na hannu
na hannu da launi launinsa, duk wasalinsa da dukkan adansa duka za a ga an yi shi da maɗaba'a.
Haka. Duk a wannan gida.
Duk a wannan gida.
Me ainihin sunan wannan gini?
Watan shi ainihin wannan gini, abin da ake kiransa, sai kiransa ake ginin Wafa.
Haka. Ginin Wafa.
Ginin Wafa.
Haka. To kai kaɗai ne ko ƙungiya kuka yi?
Ai ni kaɗai nake tafiyar da sha'anina.
Haka. Haka.
Haka yake.
Wato kai kaɗai ke tafiyar da sha'anin.
Eh.
Haka fa.
Eh.
Amma nan gaba kana tsammanin ka buɗe shi ga sauran yan uwa, wato kamar in an samu irin cewa to a haɗa a kamfani?
Ko ba yan uwa ba, ko waɗanda suke yan ƙasa.
Haka.
A shirye nake, duk wanda yake buƙatar wani taimako zan haɗa kai da shi.
Haka fa.
Eh.
Haka fa. Ka gama magana da nan dama ka ce haɗa kai.
Haɗa kai. Ko wane ne, in dai na gaskiya da gaske yake, ba na cuta ba, to sai in haɗa kai da shi.
Haka.
Akwai kuma gida wanda yake na yin wani club shi kuma da za a buɗe. Shi ma kwanan za a buɗe shi, wanda yake babba, wanda ko mutum 10,000 ne zai ci.
Haka, zai ci abinci.
Zai ci abinci.
To wajen abincin ka fara wani abu, na taɓa ganin wani su abubuwa kamar a naɗe a takarda.
To.
Dangin kayan ci.
To ana dai shirye-shiryen wannan.
To wace shawara za ka iya baiwa 'yan ƙasar mu wajen sha'anin kasuwanci?
Sha'anin kasuwanci, wato abin da zan iya gaya wa jama'a na game da sha'anin kasuwanci shine mutane duk kada su dinga jin ruɗanin waɗansu fitinannun 'yan siyasa.
Haka.
Su ba gwamnatin ƙasan nan tamu ta Arewa cikakken amincewa, su nemi kuma taimako a gare su.
Haka. Haka.
Lallai za su taimake su, kuma in zai suka nemi taimakon za su taimake su insha Allah.
Haka fa. To ko kana burin barin wata hulɗa duk ta sha'anin ciniki ka koma siyasa, ya zamanto kai zaɓaɓɓen wakili ne?
Ai ba da wannan sha'awa ko kaɗan.
Allah sarki.
Na fi.